Niger, Allah za mu muku wani jawabi wanda bai kamata kuna yi ba. Kuma akwai wanda na ji suna cewa Tchiani kaza da kaza, shi zagi uwar shi, zagi uban shi. Ko an taba zagi naku? Haka nan ne Allah ya rubuta mushi. Yadda kuka ga Allah ya rubuta mushi hawan ga shugaban kasa, kafin a yau ka Allah yake rubuto maka abin da zaka zama. Laifi ne Allah ya yi mishi kaddara, haka nan Allah ya rubuto ga abin da za yi. Dan Allah jama'a, ku bar ba kanku wahala, ku bar ba kanku wahala. Kuna nan kuna ta ba kanku wahala, abu da ce ka ci ampli ampli. Dan Allah jama'a, ku shiru da batun.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka na TikTok, ina muku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi muna jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau Landi ce, Landi ta yi daidai da 17 ga wata na shidda miladiya 2024. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, dalilin da ya sa ni saya muku wannan bidiyo shine saboda in tunatashe ku abubuwa guda biyu. Na farko, matsayin mutumin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba sa jagoranci, wanda wajibi ne ga dukkan wanda yake so ya zauna lahiya kuma ya samu abin da yake so ga Allah, to shi ne ya yarda da jagorancin da Allah ya ɗauka ya baiwa wannan mutum. Na biyu, in tunatashe ku muhimmancin karantar da ‘ya'ya addinin Musulunci, domin dukkan matsalolin da ake fuskanta na rashin tauhidi, rashin kaɗaita Allah, rashin ganin cewa Allah shi na ya yi, da zagin manyan mutane masu daraja waɗanda Allah ya ɗaga darajarsu. Wallahi tallahi wannan gaba ɗaya yana ɗaya daga cikin ɗabi'a na rashin karatu. Wanda karatun nan wajibi ne ku koya ma ‘ya'yanku, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulu an ra'iyatihi, dukkaninku makiyaya kuke, kuma dukkaninku sai an tambaye ku kiyon da aka ba ku. Yanzu ku duba wannan yaro, masha Allahu, yaro ne ƙarami, inda ma'aifinsa bai sai ya sa karatu ba, yana sanin menene tauhidi. Yaro ƙarami ya yi zamna yana tunatashe ku cewa mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani Allah ya naɗa shi, ƙaddara ce wadda babu makawa sai ta afku. Wallahi wannan yana nuna maka wannan yaro ya zo makaranta. Shi yasa wasu lokuta waɗanga karnan farauta 'yan siyasa da ke haushi a cikin TikTok, in ni zamna ni wani nazari, sai in ga wani ɓangare mutanen na rashin ilimi ne da zuwa makaranta da uwayensu ba su sanya su karatu ba. Shi na yasa kwata-kwata rayuwarsu ta ƙi da ta rungumi ƙaddara. Saboda tun suna 'yan yara ba a sanashe su ƙaddara ba. Ga yaro ƙarami bai huce shekara 10, amma ya zo yana karantar da manyan mutane su yi imani da ƙaddara. Mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani Allah na ɗora shi tun gabanin Allah bai yi sama da ƙasa ba, tun da ya yi Lauhul Mahfuz ya ce ma alƙalami uktub, rubuta. Alƙalami ya ce ma za uktubu ya rabu, mi zan rubutawa ya Allah? Allah ya ce ka rubuta abin da zai afkuwa a cikin duniya tun daga farko har ƙarshe. Alƙalami ya kama rubutawa, rana kaza ga watan kaza za a yi kaza, rana kaza ga watan kaza za a yi kaza. Duniya Allah ya riga ya ƙare ta da kasan kaset bidiyo an ɗauka an aje. Yanzu an ɗauko an sanya shi yana maimaita abin da a cikina, to haka na duniya take wurin Allah. Allah ya riga ya ƙare komi. Sai dai akwai wani ɓangare wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗan adam ya kasance yana addu'o'i, yana roƙon Allah, yana alkhairi, Saboda innal hasanati yuzhibuna sayyi'a, kyawawa suna tahiyar da mummuna. In kana abubuwa na ƙwarai, sai Allah shi ta tsare ka daga lalakon abubuwa. Ana iya in an rubuta cewa wata haɗari za ta same ka a wani lokaci, saboda yawan addu'o'inka da alkhairi da kai kukanka ga Allah, Allah sai shi canza maka. Ana wannan saboda Allah ce yamhullahu ma yasha wa yasbit wa indahu ummul kitab. Yana shahi abin da ya rubuta, yana tabbatar da abin da yake so, saboda uwar littafi na wuri ne. Wannan aya ta Alqur'ani ita ta nuna cewa ana iya canza maka kaddara, Allah zai iya canza, amma shi Allah zai canza ma ba ɗan adam ba. Duk abin da ya tabbata gare ka kaddara ce ta Allah. Da haka ku tahi tsaye ku sanya 'ya'yanku makaranta wallahi. Musamman ta ba wani bawa Allah ya rasu. Aka zo aka ɗauka gawa ta aka turbuɗe shi, bayan an gama turbuɗe sa sai kabari ya kama da wuta. Ba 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 aka a kashe wuta, wuta ta ƙi mutuwa. Aka zo gida aka ce ma matar shi, baki san wani lala aiki da mijinki yake aikata? Ta ce wallahi ban sani ba. Kina da ƴaƴa? Aka ce shina da ɗan ɗa guda. Aka kire yaro, malamai suka ce ya kai yaro, ubanka dai ayyuka ya taɓa sai ya ka makaranta? Yace bai taɓa ba. Sai mi? Yace in sa ta wai sai ce in tafi gona, ban koma kuma sai da dare. Sai malamai suka gane ashe hushin Allah na ya tabbata a kan shi saboda ya ƙi karanta ɗan ɗane karatu. Sai malamai suka ce yaro ce bismillah, yaro ce bismillah. Ana karanta mai Fatiha, yana karanta sai wuta ta mutu akan kabari. Ashe wa'anga da kuke gani suna haushi, ana kaddara kaddara, sun kasa fahimta kaddara, wallahi ba su yi karatu na ba, uwayensu ba su iya su makaranta na ba. Kaga yaro ƙarami ya kai hoton mai girma shugaban ƙasa yana zagi, kai da kanka ka san da wannan yaro babu tarbiyya gare shi. Zagi yana faɗin lalakun magunguna, ba shugaban ƙasa ba dai, kai ko shugaban karce na ka san da yana da daraja, hakimi daraja shi da taka ba ɗaya ta ba wallahi, balle shugaban ƙasa. Saboda haka mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani, Allah na kai sa bisa wannan kujera. Kuma wallahi wa'annan bayan Allah, saboda suna da matuƙar imani da Allah da haƙuri, wallahi shi na yasa kuke musu wasu abubuwa a cikin social media, suna gani amma ba su ɗaukan mataki. Ni niya da yaƙinin suna gani, amma saboda mi suke ƙyale ku, suke kauda kai, ku yi ta faɗin lalakun magunguna har da zage-zage? Saboda su abin da ke gaba gare su shine Niger ta gyaru. Wa'annan da ke ɓaci wata rana su yi nadama akan abin da suka aikata. Wallahi wannan shine gurin su. Amma ba wai ƙarfin mutane na kuka yi ba, ko ba iya kama kuna ba akan shegantakar da kuke manyan mutane a cikin social media. Wallahi za a kama ku. Amma saboda abin da ake nuhi, ƙasar Nijar ta zama shakallan watan sallah, ƙasar Nijar ta ci gaba, wa'annan da ke zagin shugabannin ga, musamman ma mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani, da dukkan 'yan gwagwarmaya da ke gwagwarmaya akan ƙasar Nijar, ana zagi, ana ɓaci, ana hudun lalakun magunguna. Wallahi muna da yaƙini in muna rayuwa wata rana sai su yi nadama. Kuma tun yanzu gama suna ta nadama. Tunda da yawa daga mutanen da sun kai zamanin zagin mu, musamman ma dai ni, suna komowa suna tuba akan abin da sun kai. Saboda sun fahimci cewa ƙasar Nijar ce a gaba ga waɗannan bayan Allah. Sun fahimci cewa ƙasar Nijar ce ake so ta ci gaba, kuma dole ana so ƙasa ta ci gaba sai ai haƙuri. Tahiya ce ta shekaru, ba wata 10 ba. Balle dan ayi wata 10 mutane ku yi ta haushi, an gaza yin komi, an gaza yin komi. Shekara 60 da wani abu an kai ana riƙe da ƙasar ga. Yaya za a gyara ɓannar shekara 60 ta Turawa da 'yan siyasa cikin wata 10 saboda Allah? Kai maka kanka adalci. Yaya za a gyara? Sai karnan farauta 'yan siyasa suna zabarin ku cikin social media, suna ce ai gashi ai wata 10 an ce za a buga kuɗi, an ce za a kaza, an ce za a kaza. Wa'annan karnan farauta ne in ba ku sani ba. Masu son su mai da hannu agogo bayana. Da haka ku kiyaye kanku daga gare su, ba mutanen arziki ne ba. Ai wannan gwamnati mai albarka ta yi wata 10, abu nawa za a lissafa maka wanda ta yi? Cikin watan ga 10 abu nawa za a lissafa maka wanda wannan gwamnati tamu ta Majalisar Ceton Ƙasa CNSP ta yi? Mun lissafa muku kuma jama'a sun ƙara muku.
Saboda haka Allah ya taimake mu, Allah ya tsare mu na ƙasar mu, Allah ya kiyaye mu na ƙasar mu, Allah ya sanya mu ƙasar mu albarka, Allah ya ɗaga tuta ƙasar mu, Allah ya ɗaga tuta ƙasar Nijar, Allah ya kiyaye ƙasar Nijar, Allah ya ƙarfafa ƙasar Nijar, Allah ya dawa mu ƙasar Nijar, Allah ya lulluɓe ƙasar Nijar da arzikinsa. Mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani, Allah ya ɗaga darajarsa, Allah ya ɗaga martabarsa, Allah ya kiyaye su daga sharrin masu sharri, turawan mulkin mallaka da munafukai 'yan siyasa. Premier Minister Ali Lamine Zeine da ainihin Minista Tumba da kuma Modi da makamantansu gaba ɗaya, muna musu fata alkhairi. Allah ya tsare mana su, Allah ya kiyaye mana su, Allah ya ƙarfafar da su, Allah ya wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar mu ta Nijar. Assalamu.